Ta jamhuriyar Nijar, wadda biyo bayan tsayar da farashin kujerar aikin hajjin bana da gwamnatin ƙasar ta yi na sama da sefa miliyan 3 da ke nuna samun rangwamen farashin fiye da na bara. To sai dai wata takaddama na shirin kunno kai tsakanin kamfanonin shirya aikin hajjin na ƙasar da hukumomin Saudi Arabia game da jiragen da za su yi kwangilar jigilar maniyatan zuwa ƙasar. Wakilin a Yamai Gazali Abdu Tasawa na da cigaban labarin.
Bayan wani dogon zama ne dai na tsawon kwanaki da aka gudanar wanda ya haɗa ma'aikatar kasuwanci ta ƙasa da takwararta ta sifiri da ma'aikatar cikin gida da hukumar Koho mai shirya aikin hajji da umara a Nijar da kuma shugabannin kamfanonin shirya aikin hajji da umara da ma na kamfanonin jirage da sauran duk masu ruwa da tsaki a cikin wannan aiki. Gwamnatin ta cimma wannan matsaya ta tsaye da farashin aikin hajjin na bana a jamhuriyar Nijar. Kuma Malam na Yusa Jumarau mai baiwa ministan kasuwanci shawara ya muna ƙarin bayani kan farashin aikin hajjin na bana da gwamnatin ta tsayar.
Lalle kuɗin hajji na bana ya kama 3,146,000 da dala 30 ba tamma ɗaya. Kenan bana an samu ragowan kusan jika 104 har da wani 'yan kai bisa. Yau abin alfahari namu Nijar mun kowa kuɗin haji wanda suke da sauƙi. Wannan dama ce mun ka ba da ne ya kasance an yi haji mai sauƙi saboda mun san cikin halin da mutanen mu suke.
Tuni dai kamfanonin aikin hajji da umara na ƙasar Nijar suka so mu bayyana gamsuwarsu da ragowar farashin da aka samu da kuma tasirin da suke ganin hakan zai yi wajen sauƙaƙawa maniyyatan ƙasar ta Nijar aikin hajjin a shekarar bana. Sheikh Abbas Ibrahim shine shugaban kamfanin Sauki Voyage, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin hajji da umara a jamhuriyar Nijar.
Hakika ragowar da aka samu za ta taimaka ma Alhaji, saboda zai samu abun da zai taimaka mai a cikin guzurin shi, kuma zai iya ya samu kuɗin hadaya, ragon da ake yankewa. Don haka kowane Alhaji yanzu zai ƙoƙari ya yi yunƙuri ya ga cewa ya ƙare wannan zubi nashi, saboda ta kowane ɓangare ana jiran kuɗaɗen nan su haɗu.
To sai dai a yayin da aka samu fahimtar juna kan batun farashin aikin hajjin na bana, wata takaddama na neman kunno kai a game da batun kamfanonin jiragen da suka dace su yi aikin jigilar maniyyata a ƙasar a bana, musamman bayan da wasu kamfanonin hajji da umara na ƙasar ke zargin hukumomin Saudiya da neman tilasta musu baiwa kamfanin jiragen ƙasar su kwangilar jigilar maniyyatan. Malam Hassan Mani shine mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta kamfanonin hajji da umara ta ƙasar Nijar, wato ANAP.
Lokacin da za a ba da wannan kwangila ta jigilan mahajjatanmu ta ƙasar Nijar, wato sai da aka yi tankaɗe da rairaya cikin kamfani guda tara. 'Yan Fly Oya su ne suka yi kowa cika ƙa'ida, kuma suka kawo farashi na miliyan 1 da jika 500. Afirkiya suka kawo miliyan 1 da jika 175, sannan su Fly Adil suka kawo miliyan 1 da jika 290. Wai shine yanzu ake so a ɗauki wannan kwangilai a zo a zuba ma Fly Adil kin. Amma kuma hadde aka ce ba za a ba su 'yan Fly Oya ba da su 'yan Afirkiya wanga aiki, to in ta kai mu ga shugaban ƙasa, wallahi sai mun je mun tarra shi mun kai kukanmu.
Sai dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ce maniyyatan da ba su samu tafiya a shekarar ta gabata ba su ne za su kasance a sahun gaban tafiyar maniyyatan a shekarar bana. Yanzu dai jama'a sun zara ido su ga yadda wannan takaddama da ta kunno kai dangane da batun kamfanonin da suka cancanci jigilar maniyyatan ƙasar ta Nijar a bana za ta kaya a nan gaba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.